Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, dan girman Annabi Muhammadu, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan girman Allah ka bani minti 1 ka tsaya ka saurari wannan bidiyon na wannan bawan Allah. Ka tsaya ka saurari abin da zai faɗa Aminu J Town. Dan Allah ka bani minti 1 ka tsaya ka saurara, sannan da Allah ka tama ni da sharing.
Amma ina kira ga duk abokanai na 'yan social media, kowa na da mabiyansa, kowa na da wanda suke jin maganarsa. Wanda suke bina ba lalle su suke binka ba, wanda suke binka ba lalle su suke bina ba. Ya kamata dukkan mu fito mu yi magana, mu addressing 'yan uwanmu, mu kuma ƙara kwantar musu da hankali, saboda abin da ake shirin ya faru ba ma son ya faru. Daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, na ga bidiyon Bafulatani, wani Bafulatani na daji, ba ma guda guda ɗaya ba, da yake kira ga 'yan uwansa Fulani na faɗin duniya gaba ɗaya, yake cewa ko kana daji ko kana cikin gari, ka yi tanadi ko kuma ka sai makami ka ajiye, saboda za a fara faɗa tsakanin Hausawa da Fulani. Na ga bidiyon Hausawa da suke ta cewa kowa ya sai makami, za su fara yakan Fulani, babu ruwansu da a daji kake da a cikin gari kake. Wallahi da mutane sun san girman masifar da suke ƙoƙarin kira mana, da mutane sun san girman bala'in da suke ƙoƙari da masifar da suke son su haɗa a Najeriya, wallahi babu wanda zai fito yi wannan magana. Jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya. Fulanin nan wasu ne tsiraru a cikin suka ware kan suka zama 'yan ta'adda.
Jama'a, kamar yadda kuke ji daga bakin shi, bidiyon yana da tsayi.
Ina rayuwa da Fulani, kana rayuwa da Fulani. Hasali ma wani baban shi Bahaushe ne ya auri Bafulatana ta haifan mai 'ya'ya.
Wanda yake so ya kalli complete ɗin bidiyon ya je pejin shi ya kalla. Na rantse da Allah, na rantse da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi abin da bawan Allah nan ya faɗa gaskiya ne.
Hasali ma suke fitowa suke cewa su yaƙi da Fulanin nan, ka je ka duba tsatson su da asalin su, zaka samu suna dangantaka mai ƙarfi da Fulani. Wai yau da muka sani kalmar ake kira
Kamata ya duk wasu shugabanninmu na arewa su fito su yi ma, especially Fulani, musamman Fulani, ku fito ku yi ma ‘yan uwanku na cikin daji, ku fito ku yi masu nasiha su daina wannan kashe-kashen, ƙasa ta zauna lafiya. Shugaban Miyetti Allah, wato Alhaji mai girma Bello Bodejo, su ya kamata su shiga su fita duk wasu Fulani da suke, shine shugaban Fulani na Afirka gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba, su shiga su fita su yi sasanci da Fulani a daina wannan kashe-kashen. Amma muddin Bahaushe ya ɗau makami, na rantse da Allah, na rantse da Allah, sauran zaman lafiya, ɗan burbushin zaman lafiya da ake da shi a Najeriya ya gama ƙarewa. Me yasa na faɗi haka? Kamar yadda ya faɗa, ni kaina na ga bidiyoyi da yawa wanda mutane suna yi, suna faɗin cewar addinin Bahaushe ya sai bindiga ya aje, sannan Bafulatani da na gari da ma wanda yake cikin gari da wanda yake cikin daji ya sai bindiga ya aje. Me ma'anar haka? Me ma'anar haka? Domin Allah, domin Annabi, ba a kyauta ma Bahaushen arewa, domin ana zaluntar shi, ana kidnapping nashi, ana kashe shi. To ya kamata a ce mu yi ma kanmu faɗa. Wallahi wasu ƙasashe da wasu tsirarin mutane a cikin Najeriya nan su ne suke so su kai mu su baro mu. Faɗa ake so a haɗa mu tsakaninmu. An cire su Fulani sun shiga daji sun ɗau makamai suna ta kashewa, da ma Fulani da wanda ba Fulani ba duka akwai su da yawa, akwai Hausawa, akwai Ibo, akwai Yoruba, duka akwai su. Amma dai su Fulani za a ce nasu ya ƙaurin suna domin suna fitowa really su nuna, sannan kuma su yi bidiyo. So ina kira ga manyan ƙasan nan, na rantse da Allah, muddin ana so ƙasar nan ta zanna lafiya. Kun ga magana da bawan Allah nan ya faɗa, duk da dai na san yana da enemies, yana da maƙiya sosai. To wallahi ita ya kamata a tsaya a duba manyan shugabanninmu da na Fulanin da na Hausawan, su Fulani su samu mutanensu na cikin daji su same su. Ko na ji ya yi magana a kan shi Bello, mai girma Bello Bodejo ya yi wata ƙungiya kwanaki, ƙarshe sai dai aka ɗaure shi. Ka gani fa inda za ku lura ana so a haɗa mu ne, ana so a haɗa mu ne tsakaninmu, ana so a haɗa mu bala'i wa junanmu. To don haka